وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جاعل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه المصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام حراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أيها الإخوة الكرام البررة، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan farfajiya, a wannan anguwa ta Kwara Kano.
Ba dogon wa'azi zan yi ba, maluma sun yi wa'azuzzuka. To amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa: "Kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur, ala fazuruha fa innaha tuzakkirukum al-akhirah." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da na hana ku ku rinka kai ziyara makabarta, na ce kada ku je makabarta kai ziyara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to amma yanzu na ba ku dama ku rinka samun lokaci kuna zuwa makabarta kuna kai ziyara, domin makabartar nan za ta tuna muku lahira. Da wannan ziyarar makabarta ya zama sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan ka ji imaninka ya fara sanyi, batir na imaninka ya fara zama low, to taso ka taho nan Kwara Kano, ga babban makabarta, zo ka yi ziyara ka zagaya ciki, ka ga kaburbura na bayin Allah waɗanda da da su muke shiga motoci a cikin gari, da su muke zuwa shaguna muna sayan kaya, da su muke farin ciki, da su muke baƙin ciki. Suna da iyalai, suna da mata, suna da 'ya'ya, suna da 'yan uwa, suna da dangi, wasu ma har da iyaye, wasu masu arziki. Amma na yau gashi an ɗauko su, an kawo su, an binne su a cikin makabarta, an watse an bar su, ba mai tunawa da su sai wanda Allah ya sa wa imanin ya kawo musu ziyara. Wannan zai sa imanin ka ya sake dawowa. Wasu daga cikin magabata, har ma daga sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Abu Sufyan, lokacin da mutuwa za ta ɗauke shi, an kewaye shi ana kuka, ya ce ku daina kuka, ku yi mun addu'a. Ya ce wallahi tun da na musulunta da sani na ban taɓa saba wa Allah ba. Tun da ya musulunta.
Ya aka ka samu wannan nasara? Ya ce kabarina na tona, na ɗinka likafanina. In na ji duniya za ta fisge ni, sai in yi wanka irin wankan da ake wa gawa, in sa likafanin, in shiga kabarin in kwanta, in tuna cewa wata rana nan za a ɗauko ni a kawo ni abin ne an gama da ni daga wannan lokaci. Ya ce sai in ji duniya ta fita kaina, sai in ji duniya ba ta cikin ajandata, sai in ji hankalina ya koma zuwa ga Allah madaukakin sarki. Kenan makabarta ana so ka rinka kai mata ziyara. Sayyidina Aliyu radiyallahu an ya taɓa kai ziyara makabarta tare da jama'a, yana so yi wa jama'ar wa'azi. Ya ɗaga murya yana kiran mutanen da ke cikin kaburbura, yana: ya ahlal maqabir, al-amwalu, al-amwalu, al-amwalu qusimat, wal azwaju wan nisa'u wan nisa'u wan nisa'u qad tazawwajna bighairi kunna. Yace ya ku mutanen makabarta, dukiyar da kuka mutu kuka bari a duniya duk yawan nan an raba gado, yara sun kwashi kuɗi, suna nan suna shagali, sun manta da ku. Matanku na aure da kuka yi ta tarawa wannan dukiya, yanzu kun mutu, sun yi idda, sun gama, sun yi aure, kowace ta tare gidan angonta. Wannan shine abin da yake faruwa a duniya. Wannan labarin duniya nake gaya muku, in ji Sayyidina Ali. To wani labari za ku bani na lahira? Makabarta suna magana? Ba sa magana. Makabarta shiru. Ya ce ku bani labarin lahira kuma, ku da kuke cikin kabari, mai ke faruwa a nan? Shiru. Sai ya juya ya kalli mutanen da ke tare da shi, ya ce na rantse da Allah, da Allah zai ba su ikon yin magana, da abin da za su ce inna khairaz zadi taqwa, da abin da za su ce fiyayyen guzuri shine tsoron Allah. Allah ka ƙara azarta mu da tsoronka. Ya ku bayin Allah, azabar kabari gaskiya ne, azabar kabari tabbas ne. Yanzu haka waɗanda ba su bi Allah ba suna cikin kabari ana azabtar da su. Alƙur'ani mai girma a ayoyi da yawa ya ambaci azabar kabari. Daga cikin wayannan ayoyi a cikin suratu Gafir yake cewa annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya.
النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
Allah madaukin sarki bayan an halakar da Fir'auna da jama'arsa, sai Allah ya ce annaru, duk da sun mutu nan fa ba bacci suke suna hutawa ba, wuta yu'raduna alaiha, ana bijirar da su akan wuta, guduwan da safe wa ashiya, haka da yamma da maraice. Da safe za a babbaka su da wuta, da maraice kuma a ƙara babbaka su da wuta. Allah ya ce abin da ake musu kenan kowace rana, wutar safe daban, wutar maraice daban. Sai Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu, ran da kiyama za ta tsaya kuma Allah zai ce adkilu ala fir'auna ashadda al'azab, a shigar da Fir'auna da jama'arsa cikin azaba mafi tsanani. Nan duniya an halakar da su a cikin ruwa, sai Allah ya ce kamin kiyama ta tsaya kuma za a rinka babbaka su da wuta da safe, a babbaka su da wuta da yamma, sannan in kiyama ta tsaya a kai su azaba mafi tsanani. Ashe wannan azaba da ake musu ta wuta da safe da maraice ba ranar tashin alkiyama ba ne, ba a nan duniya ba ne, azabar kabari ce. Yayin da ka mutu to za a iya azabtar da kai azabar da Allah ya ga ta dace da kai idan baka bauta wa Allah ba. Kenan wannan ayar malamai suka ce ta tabbatar da azabar kabari. Ga su an halakar da su da ruwa, amma kamin kiyama kuma za a rinka babbaka su da wuta da safiya da maraice. Wata ayar Allah ya ce wala nuziqannahum min al-azabil adna.
ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون.
Allah madaukakin sarki ya ce kafirai da aka musu wa'azi suka ki su yi aiki da shi, Allah ya ce wala nuziqannahum min al-azabil adna, za mu ɗanɗana musu wani ɓangare na azaba makusanciya. Azaba makusanciya za mu raba ta biyu, wani ɓangare na ta sai mu ɗanɗana musu, in ji Allah madaukakin sarki.
Shine ma'anar wannan min tab'idiyya ce, wala nuziqannahum min al'azab al'adna. Sai Allah ya ce dun al'azab al'akbari, kamin babban azaba ta same su. Wace ce babban azabar? Ita ce wacce za a musu a ranar tashin alkiyama. Wace azaba ce Allah ya ce an gaggauto musu da ita? Azaba ta kusa ɓangaren ta za a ɗanɗana musu, shine halakar da su da aka yi a yaƙin Badar. To wanne ne sauran azaba ta kusan? Tunda azaba ta kusan za a raba ta biyu ne, a gaggauta musu da rabi. Malamai suka ce ita ce azabar da za a yi musu a cikin kabari. Malamai suka ce ita wannan ayar ita ma tana tabbatar da cewa ana yin azaba a cikin kabari. Wata mata Bayahudiya ta zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A sanda ta zo, manzon Allah baya gida. Sai ta samu Aisha radiyallahu anha, sai take gaya wa Aisha, ai idan mutane sun mutu ana yi musu azaba a cikin kabari. Aisha ba ta taɓa jin wannan magana a wajen Annabi ba. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo, sai ta ce, ya Rasulullah, wata Bayahudiya ta zo nan gidan baka nan, ka ji magana da take gaya mana, wai ana yi wa mutane azaba a cikin kabari, gaskiya ne? Manzon Allah ya ce ƙwarai da gaske kuwa, inna hadhihi al-umma latubtala fi quburiha. Manzon Allah ya ce lalle wannan al'ummar ana jarraba ta a cikin kaburbura, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aisha radiyallahu anha ta ce sai daga nan na gano duk sanda manzon Allah yake zaune baya komai, kaga bakinsa yana motsi, addu'a yake yi, yana cewa Allahumma ajirni min azabil qabr, Allahumma ajirni min fitnatil qabr. Ya Allah, ka tsallakar da ni daga azabar kabari. Ya Allah, ina roƙonka ka tsallakar da ni daga fitinar kabari. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan ɗaya daga cikin ku yayi sallah, yayi tahiya, kada ya kuskure ya tashi sai ya nemi tsari da wasu abubuwa. Hadisi ne ingantacce, har Imam Bukhari ya rawaito shi. Menene waɗannan abubuwan? Ka ce Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam, wa a'udhu bika min azabil qabr, wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat, wa a'udhu bika min fitnatil masihid Dajjal. Duk sanda kai sallah, kar ka tashi baka nemi tsari da waɗannan abubuwan ba. Ya Allah, ina neman tsari a wajenka daga azabar wuta ta jahannama. Ya Allah, ina neman tsari a wajenka daga azabar kabari da fitinar kabari. Ya Allah, ina neman tsari a wajenka daga fitinar rayuwa da fitinar mutuwa. Fitinar rayuwa ka rayu dan bid'a, fitinar mutuwa ka mutu kana mushrikin Allah ta'ala. Ya Allah, ina neman tsari a wajenka daga fitinar dujal, wanda manzon Allah ya bayyana cewa zai bayyana kamin ranar tashin alkiyama. Wannan hadisi shi ma ya tabbatar da cewa ana yin azaba a cikin kabari. A wani hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce laula Allah ta tadafanu, ba domin kada ku kasa binne mamatanku ba, da na roki Allah ya jiyar da ku ihun da gawawwaki ke yi a makabarta, mala'iku na dukansu, azabar da ake musu, suna ihu suna kururuwa. Annabi ya ce wannan ni ina ji, to ba don kar ku kasa binne gawar ku ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da na roƙi Allah ya jiyar da ku kun ji. Amma da za mu ji ba za mu iya binne gawa ba. An binne babanka, mala'iku na dukan sai yana ihu, abin zai zama aibi ga zuri'a ko bai zai zama aibi ga zuri'a ba? Shi yasa aka rufe asiri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma shi kan Allah madaukin sarki yana jiyar da shi. Allah ka gafarta na. Ana rama Allah madaukin sarki ya ce alhaakumut takasur.
ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر.
Mu je gaba.
كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون، كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم، ثم لترونها عين اليقين، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Anin Allah madaukin sarki ya ce alhaakumut takasur, ai at-takasuru alhaakum, alfahari da tarawa, a tara mata, a tara motoci, a tara gidaje, a tara saifa, a tara dala, a tara pounds, a tara, a tara, a tara, a tara. Bai ci ba, bai sha ba, bai taimaki iyali ba, bai yi zumunci ba, bai gina makaranta ba, bai gina masallaci ba, bai ɗau nauyin da'awa ba, bai taimaki marayu ba, shi dai ga yanan. Amma sai an yi magana ka na cewa duk ya mai Ba wanda na cire wa hula. In dai kuɗi ne, billahi da zan hito in yi bayani da an sha mamaki. Kar Allah ya sa ka yi bayani. Alhakumut takasur. Alfahari da tara shi ya shagaltar da ku hatta zurtumul maqabir, har kuka kai ziyara makabarta, in ji Allah. Me ake nufi da kai ziyara makabarta? Da Allah bari tambaye ku, waɗanda suka mutu zamanin Annabi Adam yanzu shekara su miliyan nawa a kabari? Akwai wanda ya sani banda Allah? To duk wannan shekarun da suka yi a kabari, in an kwatanta da zaman da za a yi a wuta ko aljanna, to ziyara ce aka kai kabari. Wai wannan ziyara ce, ziyara ce in an kwatanta da zaman da za a yi wuta ko aljanna. Kai, Allah ka sa mu cika da imani. Idan aka ɗauko gawa za a tafi da ita makabarta, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan gawar ta mai imani ce, za ta rinka yin magana tana cewa ƙaddimuni, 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 ku yi sauri ku kai ni, ku yi sauri ku kai ni, ku yi sauri ku kai ni, saboda ta san za a kai ta zuwa ga rahamar Allah. Idan gawar ta fajiri ne, an bar wa'azi ya daina shirka yaƙi, an faɗa masa ya kaɗaita Allah yaƙi, sakarai, wai yana jin wai ba matsala, wai an je lahira wai akwai su Shehu suna nan za su tsaya masa, ba matsalar da za a samu. Wani wawa ma wai aljihu za a sa shi, wai za a sungume shi, wai a sa shi a cikin aljihu a je a kai shi. You are very very unserious. Aljihu, baka da hankali. Wai Shehu zai zo da ta katuwar riga, wai riga tana da aljihu 70,000. Da Allah ko mahaukaci na sa riga mai aljihu 70,000? Kowane aljihu kuma zai ɗauki mutum 70,000, zai rinka ɗiba yana ɗurawa, wani aljihun nan sai ya cika su, sannan kuma ya iya tashi. Da Allah bari tambaye ku, taron ku nan kun kai mutum 70,000? Duk inda ka duba na ɗan adam ya ba mu kai 70,000 ba. To aljihu ɗaya kenan a cikin aljihu 70,000, aljihu ɗaya ne. Yanzu da Allah ko taron ku nan da ba kai 70,000 ba, na ce in an tashi daga wa'azi, wanda ya zo da mota ya aje kayansa, mai motor ya aje kayansa, wanda ya zo da kafa ma ya jira, duk zan kwashe ku in zuba aljihu, in je in aje na Francophonie, in kai na Lazare, in kai na Nor Lazare. Da Allah me za ku ce? Malamin ya sha ƙwaya saboda bana da gata. Amma ga wani ya shirya ƙarya ce shi aljihun guda 70,000 ne, kowane zai ɗau mutum 70,000 kuma zai kwasa ya kai aljanna. Aka yadda. Me zai iya tsare maka? Me zai iya kare kare? An ce ka daina bidi'a, ka ƙi ka daina. An ce ka daina zina, ka ƙi. Ka daina luwaɗi, ka ƙi. Ka daina cin haram, ka ƙi. Ka daina cuta a kasuwanci, ka ƙi ka daina. Ka daina cin amanar iyalanka, ka ƙi. Amma wa'azi, kai ga mai kunnen ƙashi. To yanzu gashi an ɗauko shi, za a kai shi ina? Za a kai shi kabari. Zai rinka ihu yana ila aina antum zahibuna bi, ila aina antum, ina za ku kai ni, ina za ku kai ni, ina za ku je da ni, yana ihu. Su ko mutane suna ta tafiya ba san me yake faruwa ba. Shi yasa annabi ce kun ɗauko gawa ku yi ta sauri, kada tafi slow, a tafi. Me yasa ya Rasulullah? In gawar mutumin kirki ne kar ku bata mata lokaci ku kai ta ga rahamar Allah. In gawar mutumin banza ce, bala'i kuka ɗauko, ku yi sauri ku je ku sauƙi. Gawa tana ihu za a kai ta makabarta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yasma'u sautaha kullu shay'in illa al-insan.
Duk halittar Allah hada dabbobi suna jin ihun da gawa take yanzu aka yi ta makabarta. Dan adam ne kawai Allah bai bashi ikon ji ba, domin inda zai ji bai iya ƙara cin tuwo, bai iya ƙara shan ruwa, ajalinsa ya zo. Shine alhakumu takasu hatta zurtumul maqabir. Gashi an tafi da shi kabari, an yi makabarta da shi. Ina motocinsa an baro su, ina gidajensa an baro, ina rigunan da yake sawa yana yi wa mutane alfahari an baro, shago an baro, kuɗi account account a banki an baro. An tafi ina? An tafi zuwa kabari. Masu tonon kabari sun gama tonawa, gagawa an aje za a sa ta a ciki. Kabari zai yi magana ya ce, bako barka da zuwa, amma ka san inda aka kawo ka? Leko ciki, ba komi, duk abin da ka samu kai ka zo da shi. Abin da kabari yake faɗa wa mutum, leƙa ka gani, ba komai a ciki na yanzu kabari, duk abin da ka gani a ciki kai ka zo da kayanka. Kabari zai ce, bako, ka san inda suka kawo ka? Nan fa gidan yunwa ne, ka zo da abincin da zaka ci. Nan gidan kishin ruwa ne, ka zo da ruwan da zaka sha. Kai kadai zaka zauna, ka zo da abokin hira. Kabari yana tambaya, ka san inda aka kawo ka? Wani malami yake cewa, dan uwa zan sake janka, karka ce na firgita ka, zan yi ma zancen gidanka wanda farko za a kai ka ran da ka mutu ba da wai ba. Kwanciyar kabari tunota, ba katifa za ka yi ta, ba fulo haka za ka kwanta, babu juyi don ka huta, ka ji zance ba na wai ba. Babu sanyi, babu iska, babu AC, babu fanka, kai kadai ba sahibarka, sai abin da kawai ka shuka zai fito maka ba da wai ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bawa ya zo makabarta, haka za a ɗauke shi a saka, iyayensa na kallo, ‘yan uwa na kallo, dangi na kallo, abokai na kallo. An zura shi a cikin ƙasa, an sa itace ko tukunya, an sa ganye ko tabarma, an ɗora ƙasa a kai, an binne, an tattoshe ko'ina, an bashi a ciki, an wanke hannu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam idan aka binne gawa yakan ce, istaghfiru li akhikum was'alu lahu tathbita fa innahu al'ana yus'al. Annabi yakan ce, ku roƙa wa dan uwanku gafara, ku roƙa masa Allah ya bashi ikon ansa tambayar kabari, shine at-tathbit. Annabi ya ce fa innahu al'ana yus'al, yanzu haka an fara tambayar shi. Idan aka binne gawa, sanda kuka binne gawa kuka juya za ku tafi, za a dawo gawar da rai ta yi rayuwa ta barzahu. Gawar tana jin ƙarar takalman ku da kuke takawa za ku tafi. Ana rama Allah ya ce, alam tara kaifa daraba Allahu masalan.
ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة نسلها ثابت وفرعها في السماء.
Tuti ukulaha.
تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون.
Wa masalu kalimatin kabisatin.
ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرير.
To ka zo, ka zo.
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء.
Kai ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya ce yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Masu imani Allah yana tabbatar da su da tabbatacciyar magana a rayuwar duniya haka a lahira. Masu imani su Allah yake tabbatar da harshen su su iya bada ansa yadda ake musu tambaya.
Ana sa ka cikin kabari, me zai fara faruwa? Shine kabari zai matse ka. Wani zai ce, ya kai ka sani aka rama kallahu? Annabi ne ya faɗa. Wa ya faɗa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ku saurara ku ci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna lil qabri dhaqta law naja minha ahadun la naja minha Sa'ad ibn Mu'az. Manzon Allah ya ce akwai matsewa da kabari ke wa dan adam, da akwai wanda zai tsira kabari bai matse shi ba da Sa'ad ibn Mu'az ne. Amma shi ma Sa'ad ibn Mu'az sai da kabarin ya matse shi, bai tsira ba sai da ya matse shi. Da akwai wanda zai tsira da wane ne? Ba ni ba ne, ba ana rama ba ne. Da akwai wanda zai tsira ma, in ji annabi, da Sa'ad ibn Mu'az. Amma kabari sai da ya matse Sa'ad ibn Mu'az. Wane ne Sa'ad ibn Mu'az? Shine sayyidul ansar, shine shugaban ansar, mutanen Madina waɗanda suka karɓi bakoncin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A gazwatul Ahzab ana aka harbe shi da kibiya, ya yi jinya tsawon lokaci, amma dai kibiyar ita ce sanadiyar ajalinsa, saboda haka shahada ya samu. Sa'ad ibn Mu'az ya kai matsayin da annabi yana zaune amma ya naɗa shi alƙali, ya ce waɗannan mutanen ka musu hukunci, ni ina zaune ina kallo, saboda matsayinsa a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'ad ibn Mu'az da ya hukunci, manzon Allah ya kalle shi ya ce laqad hakamta bainahum bi hukmillahi min fawqi arshihi, kayi musu hukunci da hukuncin Allah daga saman al'arshinsa. Lokacin da Sa'ad ibn Mu'az ya mutu, aka zo aka ba annabi labari. Annabi nan take ce sahabbai, ku tashi mu je gidansa mai jana'izarsa. Da suka tashi za su je gidan Sa'ad ibn Mu'az, suna sauri, annabi sauri yake yi. Sahabbai suka ce sai da cunan takalmin wasu cikin mai rinka tsinkewa. Muka ce ya Rasulullah, wani irin sauri ne haka? Ina za mu je? Saurin yayi yawa ya Rasulullah. Manzon Allah ya ce ina sauri ne kada kamin mu isa mala'iku su riga musu masa janaza kamin mu iso. Matsayinsa wajen Allah ya kai mala'iku su masa janaza. Da aka yi janazar aka ɗauko gawa za a kai makabarta, sahabbai suna ɗauke da gawa amma ba sa jin nauyinta. Suka ce ya Rasulallah, ga mu ɗauke da gawa amma ba ma jin nauyi. Annabi ya ce ya za a yi ku ji nauyi alhali tare da mala'iku ake ɗaukar gawa? Tare da mala'iku aka ɗauko gawarsa za a je makabarta. Da aka je makabarta, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai taka kafarsa, yana tafiya ne akan yatsunsa. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, me yasa baka taka kafarka da kyau? Annabi ya ce mala'iku ne sun cika makabartar gaba ɗaya, sai wani mala'ika ya janye fiffikensa nake samun inda zan sa kafata. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce da Sa'ad ya mutu, akwai mala'ikun da tun da Allah ya yi duniya ba su taɓa zuwa duniya ba, sai jana'izar Sa'ad ibn Mu'az Allah ya ba su iko suka zo duniya. Annabi ya ce da suka zo aka yi jana'izar Sa'ad ibn Mu'az suka koma sama, ba za su ƙara zuwa duniya ba har ranar tashin alƙiyama. Abin da ya taɓa kawo su duniya shine jana'izar wannan bawan Allah, saboda matsayinsa a wajen Allah. Kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ihtazza arshur rahmani li mauti Sa'ad. Da Sa'ad ibn Mu'az ya mutu sai da al'arshin Ubangiji ta yi girgiza. Al'arshin Ubangiji ta yi girgiza saboda mutuwar Sa'ad ibn Mu'az, al'arshin Ubangiji. Amma wannan bawan Allah shi ma sai da kabari ya matse shi. Idan kabari zai matse wannan bawan Allah, me kuke tsammani ne in an sa ne a cikin kabari? In kabari zai matse wannan bawan Allah, me kuke tsammani in an sa a rama? Idan kabari zai matse wannan bawan Allah, me kuke tsammanin an sa Sheikh Shu'aibu? Me kuke tsammanin an sa Abdulrahman Hussein? Me kuke tsammanin an sa Sheikh Muhammad Umar Ashama? Me kake tsammani kai idan aka saka? Zai raga maka kabarin da ya matsa wannan? Ya ku bayin Allah, ya ku bayin Allah, Sayyidina Usman da Affan idan ya ga kabari ya fashe da kuka, ya ta kuka sai ya jika gemunsa.
Aka ce wa Sayyidina Usman dan Affan, kakan tuna wuta ka tuna aljanna ba sai kai kuka ba, sai kaga kabari? Yace ba abin da ke sa ni kuka kamar in ga kabari. Saboda me? Yace fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul al-qabru awwalu manazil al-akhirah. Da kunne na ji manzon Allah ya ce kabari shine matakala ta farko da ake takawa in za a je lahira. In an samu kabari da sauƙi, abin da zai biyo baya ya fi haka sauƙi. Idan an samu kabari da tsanani, abin da zai biyo baya ya fi haka tsanani, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Allah ka sassauta mana a cikin kabari.
Amin ya Allah.
Allah ka sassauta mana a cikin kabari.
Amin.
Ya ku bayin Allah, ana gwada mun lokaci yayi, amma wallahi ku sani, ko kun ki ko kun so, akwai ran da za ku mutu, wannan duniyar sai kun bata. Kullu nafsin za'iqatul maut.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Ya sake cewa kullu nafsin za'iqatul maut.
كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Ya sake cewa kullu nafsin za'iqatul maut.
كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Yace qul innal mauta allazi tafirruna minhu.
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم.
Yace aina ma takunu yudrikumul maut.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة.
Yace kullu man alaiha.
كل من عليها فان.
Wa zai saura a duniya gaba ɗaya?
ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Ya ku bayin Allah, ko ka ki ko ka so, kana mutuwa kabari za a danna ka. Minha khalaqnakum.
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Yace summa amatahu.
ثم أماته فأقبره.
Yace alam naj'al al-ardha kifata.
ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا.
Ko ka ki ko ka so, akwai ran da za a yi busar ƙaho ka fito daga cikin kabari. Wa nufikha fi suri.
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله.
Summa nufika fihi.
ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
Ko ka ki ko ka so, kana fitowa daga kabari mala'iku guda biyu zaka samu. Waja'at kullu nafsin ma'aha.
وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد.
Ko ka ki ko ka so, sai an auna ayyukanka. Faman saqulat mawazinu.
فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Wa man khaffat mawazinu.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون.
Ko ka ki ko ka so, sai an baka littafi ko a dama ko a hagu. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه.
Sai ce me?
إني ظننت أني ملاق حسابيه.
Ina ne makomarsa?
فهو في عيشة راضية.
Ba mu address alarama.
في جنة عالية.
Yaya aljannar take?
قطوفها دانية.
Me za a ce musu?
كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
Wa amma man utiya kitabahu.
وأما من أوتي كتابه بشماله.
To me zai ce?
فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه.
Kaji makareci, sai ce.
ولم أدر ما حسابيه.
Sai ce me?
يا ليتها كانت القاضية.
To ai ya tara kuɗi.
ما أغنى عني ماليه.
To ai yana da iko.
هلك عني سلطانيه.
Me Allah zai ce wa mala'iku?
خذوه فغلوه.
Kai shi kabaru alarama.
ثم الجحيم صلوه.
A daure shi a cikin alarama.
في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
Wanda ya jawo masa?
إنه كان لا يؤمن بالله العظيم.
Ko Ka ƙi ko ka so, za ka tsallaka siradi kamin ka je aljanna. Wa in minkum illa wariduha.
وإن منكم إلا واردها.
كان على ربك.
كان على ربك حتما مقضيا.
Suwa za su tsira?
ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا.
Ko ka ƙi ko ka iso, a lahira mutane kashi biyu ne, ba ɗan iska mai yawa kan hanya. Fariqun fil jannati.
فريق في الجنة وفريق في السعير.
Allah ka gafarta mana.
آمين.
Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira.
آمين يا رب.
Wannan ƙasa ta Nijar, Allah ka zauna da ita lafiya.
آمين.
Wannan ƙasa ta Nijar, Allah ka zauna da ita lafiya. Wannan ƙasa ta Nijar, Allah ka zauna da ita lafiya.
آمين.
Ya Allah, fitintinu da ke faruwa a ƙasashe waɗanda ba su shigo Nijar ba, Allah kar ka ba su su shigo Nijar.
آمين.
Fitinar da ta riga ta shigo, Allah ka yi maganin ta.
آمين.
Wannan ƙasa ta Nijar, Allah ka ƙara mata ƙarfin tattalin arziki.
آمين.
Ya Allah, arzikin mutanen Nijar in yana sama, Allah ka sauko musu da shi.
آمين.
Idan yana cikin ƙasa, Allah ka tsirar musu da shi.
آمين.
Idan yana cikin ruwa, Allah ka tsamo musu.
آمين.
Idan yana nesa, Allah ka kawo musu shi kusa.
آمين.
Idan kusa yake, Allah ka ƙara masa yawa.
آمين.
Idan mai yawa ne dama, Allah
نعم.
Allah ka ƙara masa albarka.
آمين.
Ya Allah, muna roƙonka, shugabannin wannan ƙasa, Allah ka ƙara musu imani.
آمين.
Allah ka ƙara musu adalci.
آمين.
Allah ka ƙara musu tausayin talakawa.
آمين.
Ya Allah, muna roƙonka, duk wani bala'i da ya tinkari wannan ƙasa, Allah kar ka bar shi ya shigo.
آمين.
Ba don komai ba sai saboda jama'ar wannan ƙasa da shugabanninta suna ƙaunar Allah da manzansa. Allah ya ƙara muku ƙaunarsa.
آمين.
Allah ya ƙara muku ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mata masu ciki a wannan ƙasa duka, Allah ka sauke su lafiya.
آمين.
Gwauraye da kuka rasa halin yin aure, ba sadaki, ba akwati mai taya, ba sana'a, ba ba ba, Allah ya kawo duka. Allah ya ba ku sadaki. Allah ya ba ku amarya mai hankali. Allah ya ba ku sana'a da za ku riƙe ta. Marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya baki ɗaya. Wayanda ake cikin talauci, Allah ka yaye. Waɗanda ke gidan haya, ya Allah, duka ka mallaka musu gidansu da kansu. Kar a rasa anguwar shi, yau a zo yana Francophonie, gobe a ce ya koma Lazare. Allah ka ba su gidaje nasu da kansu su zauna da iyalansu. Allah ya muku albarka. Allah ya wa malamanku albarka. Allah ya wa 'yan kasuwanku masu taimakon sunna albarka. Allah ya wa sarakunan ku masu son addini albarka. Allah rama a ƙara mana da karatun Alƙur'ani mai girma, domin waɗannan addu'o'i da muka roƙa, Allah ya saukar da albarkar sai ya biya su gaba ɗaya.
آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Amin ya rab.
وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin ya rab.
واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
Amin ya rab.
ببركة القرآن العظيم.
Amin ya rab.
واعف عنا يا كريم.
آمين يا رب.
واعف عنا يا رحيم.
Amin ya rab.
واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين.
Amin ya rab.
اللهم زينا بزينة القرآن.
آمين يا رب.
وأكرمنا بكرامة القرآن.
آمين يا رب.
وشرفنا بشرافة القرآن.
آمين يا رب.
وألبسنا بخلعة القرآن.
آمين يا رب.
وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن.
آمين يا رب.
وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن.
آمين يا رب.
وارحم جميع أمة محمد يا رحيم يا رحمن.
آمين يا رب.
اللهم اهدنا بهداية القرآن.
آمين يا رب.
ونجنا من النيران بكرامة القرآن.
آمين يا رب.
وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن.
آمين يا رب.
وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن.
آمين يا رب.
يا ذا الفضل والإحسان.
آمين يا رب.
اللهم اجعل القرآن العظيم لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مؤنسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، ومن النار سترا وحجابا.
وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا كريم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.